Me ke damun ki ne don Allah cikin 'yan kwanakin nan? Kullum sai in cikin wani kuri, tun da nake ban taɓa ganin ki ke shiga cikin tashin hankali irin wannan ba.
Ko zan ɓoye ma kowa, ba zan iya ɓoye maka ba, Abba. Jiya ne mafarkin wani mutumi ya zo a siffar Anas. Yana so wai in ji tausayinsa in taimake shi. Kuma na ganna a cikin wani gini mai girman shekaru.
To sai kika ce me?
Ba zan iya ɗauko mutum a cikin rana in kai shi inuwa ba. Alhalin ni ina tsoron kada ya jefa ni a cikin rana. Na fi buƙatan in koma gefe in ta jin tausayinka akan in taimake ka. Wannan shine abin da na faɗa masa.
To shi kuma sai ya ce miki me?
Sai na kururuwa maɗaukakiya, shi kuma ya narke ya ɓace. Sakamakon na ce masa ina neman tsari ga Allah daga sharrinsa. A nan ne na gane ashe ba mutum ba ne, aljani ne.
To hakika wannan mafarki naki akwai abin ta'ajibi a cikinsa matuƙa. Amma abin da nake so da ki, ki bar shi a cikinki. Kar ki ga kowa, kar ki ƙara tattauna wannan maganar mafarkin da koma wane ne. Babu shakka kina da buƙatar addu'a. Yes, but don't worry. Take your breakfast.
Hajiya, da za ku yi haƙuri akan maganar aure tsakanina da Zuhuriya, ni a tunanina kamar sai ya fi zamtowa alkhairi, sai kuma an fi samun zumunci mai ɗorewa. Saboda ni babu wani abu da nake hangowa a ciki face masifu iri daban-daban. Ba lalle ba ne fa idan ku kun hango ni abin da na hango.
Kana so ka watsa wa gari na ƙasa ne? Na kawo mahaifinka shawara ya amanna da abin da na gaya masa? Akan idan kuka yi aure da wannan yarinya Zuhuriya za a samu kwanciyar hankali da zumunci mai ɗorewa? Da za ka yi haƙuri ka daure ma zuciyarka, ka daina amfani da maganar mafarki don ba gaskiya ba ne.
Hajiya, na sha mafarki iri daban-daban, amma ban taɓa yin mafarki da ya firgita ni ya tsorata ni irin wannan ba. Babu abin da nake hangowa face masifa. Amma idan kuka takura shikenan zan iya bin umarninku. Amma dai ni ba alheri nake hangowa ba gaskiya.
Wannan abu ni Badamasi ya yi kyau. Wallahi wannan tunani naka ya yi daidai.
To ai
Ba don komai ba wannan abu kuma zai ƙara mana yauƙaƙa danƙon zumunci. Wallahi ko bayan ba raina wannan shawara ce wacce kai za ka iya yankewa ka yi da kanka ba tare da ka shawarce ni ba.
To alhamdulillah, ya dace dai in sanar da kai, duk da mu dai yan uwan juna ne, kuma na gode da irin martaba da kai. To yanzu dai muna jira ka sa ranar da za a yi maganar auren nasu.
To ai baka ji ba. Ranar aure ni kai ka sa da kanka duk lokacin da ka ga ya dace ka sanya ranar auren, ni dai kawai ka sanar da ni. Domin duk wannan maɗokin mazalaban da kake na ina sanar da cewar ita ainihin mai ɗakin ka ta bi ka san ai abin nan. Eh, to Allah in ka ji ofis ɗinka akwai takardar da aka kawo maka nan da Allah ka ba masu je.
Tsammanin zaka kuɓuta ne daga irin muganyen kisan da na tanadar maka? Ai ko zaka fuskanci mummunan hukunci tunda har ka biye wa zuciyarka ka riƙa kusanta ta. Ko da ke ai ba wani abu ba ne, saboda duk wanda ma ya kusance ni sai ya mutu.
Zuriya, kada ki manta ni fa ɗan uwanki ne. Akwai zumunci da ƙauna mai ƙarfi a tsakanina da ke. Zuhuriya, kada ki aikata abin da zaki zo daga baki na da na sani na rashi na a kusa da ki.
Kai! Kana magana ne kamar kana watsa min garwashin wuta a cikin zuciyata. Saboda baka san yadda nake kishi akan abin da nake so ba. Ya zama lallai maka hukunci don ya zamo misali ga masu kusanta ta.
Kin ji, wannan shine mafarkin da na yi a daren jiya. Abin ya ɗaga min hankali ƙwarai da gaske. Kuma idan kika tuna da mafarkin da kika yi da ni wanda na yi, za ki ga a cikinsa akwai wasu ayoyi a cikin mafarkin. Sannan kuma gashi tunanin iyayenmu shine kawai su haɗa mu aure da ni da ke.
Anas, me kake tunanin zumunci na da kai zai haifar? Kamar ba akwai wani shaidani da yake yawo a tsakaninmu.
Na yarda da wannan magana taki ta ƙarshe. Tabbas ina zargin akwai wani shaidani da mu ba mu san da shi ba. Sannan kuma gashi Allah ya sama nuna mana isharori da ayoyi a cikin mafarkin nan.
Idan haka ne, tsakanin ni da kai wa yake bi kenan?
Na fi zargin ke yake bi.
Zamani mai tsawo ina tsare a cikin wannan kwalba, aka yanke min hukunci daidai da abin da na aikata saboda soyayya ta da Zuhuriya. To na yi alkawari kuma zan kasance mai cikawa. Duk mutumin da ya buɗe ni a cikin wannan kwalba, to na yi alkawarin zan azurtar da shi a cikin shekarar nan har duniya ta naɗe, da shi da zuri'arsa ba za su yi talauci ba. Wallahi zuciyata tana son ki, uwar ‘ya'yana.
Game da maganar buɗe aljanin nan na cikin kwalba, ni na fi yadda da maganar da Malam Madugu ya yi. Mu haƙura mu bar aljanin nan a cikin kwalba kamar yadda muka same shi. Kamar yadda ya faɗa, ba su da alƙawari, ba i dole ba ne aljani ya cika maka alƙawari. Ni I will go for that.
Yanzu shikenan mun ga samu mun ga rashi kenan. Look, Professor, ni fa ina da cikakken yaƙinin cewa fa aljanin nan zai iya cika alƙawari. Ba dan komai ba sai dai dan tsawon shekarun da ya daɗe a cikin kwalba.
Na Mr. Badamasi, ina so ka lura kai la'akari da wasu abubuwa. Na farko, wa ya saka shi a cikin kwalbas? Na biyu, wanne laifi ya yi aka saka shi a cikin kwalbas? Kana jina? Idan ka buga wannan lissafin sai ka gane cewar in duk wanda yake a takure, duk halittar take a takure, idan ta samu saki za ta iya maka illa. Domin dukkanin grievances ɗin da ya tara na dalilin wanda ya saka shi cikin kwalba, duk da baka san dalili ba, kai ɗin da ya samu kai ne pray akan ka zai jiji. Ba su da alkawari. Ni I'm still saying mu haƙura da ra'ayin Malam Madu.
Shaƙi iskar duniya. Zamani ya canza. Na yi alkawarin duk wanda ya buɗe na a cikin kwalban nan zan arzuta shi. Mu ko masu arzutawa ne domin masu cika alkawari ne.
So nake in zama ɗaya daga cikin mutum shida masu arzikin duniya. Ya abin azurtawa.
Kawo hannunka.
Alhaji, ka sake jiki kana ta bacci, ka tashi ka je ka samu sallar asuba, ka gani hanna idar ma. Alhaji ka tashi, tashi ka je ka samu sallar asuba.
Ha! Zai yiwu ba wallahi sai na karɓa. Wallahi sai na karɓa, ba zai yiwu ba. Haba.
Ka mafarkinka gaskiya ne. Ifrit ya alkawari duk wanda ya cire shi a cikin kwalba zai azurta shi da dukiya mai yawa. Amma fa ina mai baku shawara da ku yi haƙuri, domin na hango muku tashin hankali da zai iya biyo baya, wanda sanadiyan haka sai kun gwammace da ma ba ku buɗe aljanin na cikin kwalba ba.
Malam Zayadu, kamar suwaye da suwaye za su kasance a cikin tashin hankali, kuma meye musabbabin hakan?
Hakika wani ɓangare daga jikinka zai shiga cikin kuncin rayuwa, haka kuma wani ɓangare daga jikin ɗan uwanka shi ma zai shiga cikin kuncin rayuwa, wanda musabbabin abu guda ɗaya ne tak, buɗe aljanin a cikin kwalba. Don haka ina mai gargaɗinku, kada ku kunna wutar da babu ruwan kashe ta. Amma hakika aljani ya alkawari duk wanda ya buɗe shi cikin kwalba zai azurta shi da dukiya mai yawa, wanda sai ya kasance ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya.
Dan me ba za ki zama biyayya a gare ni ba a matsayina na mahaifinki? Kin sani, na sani, babu abin da ban tanadar miki ba da daga cikin abin da uba ke tanada wa yarsa a matsayina na mahaifinki. Amma ki bari abin da ya faru a mafarki ya zama suna tashin hankali? Na me?
Dole ne in maka biyayya. Amma gaskiya ina tsoron kada abin da ya faru a mafarki ya zama gaskiya. Kawai ku haƙura ku a haɗa na aure da Anas. A samun mishi wata mata, ni ma ba sai a samun wani mijin ba.
Kar ka yadda ka bar labari akan maganar mafarki. Ya zama dole ka yi biyayya a gare ni. Farin ciki na shine auren ku da Zuhuriya.
Ina daɗa roƙonki a matsayinki ta mahaifiya a gare ni. So da yawa mafarki yakan zamto gaskiya. Allah yakan yi mana isharori iri daban-daban akan wasu ayoyi na rayuwa da za su faru a gare mu. Don shi yake sanya irin wannan ɗaukaka saboda darajarsa mafi girma akan kowane halitta.
To, abin da nake gudu ya faru kenan. Wato kin buɗe kunnuwanki ga shedan ya buga miki gangarsa ko? To billahi lazi ki kanki. Hakan ba zai miki kyau ba, Allah ya sani ni dai a matsayina na uba. Na iyakacin ƙoƙari na saki a hanya. Ya rige a gare ki. Walau ni ki saurare ni ko kuma ki saurari gangar da shedan ke buga miki.
Ba zan kauce wa umarninka ba. Insha Allahu zan yi abin da kake so, ba kuma zan sake maka jayayya ba.
Yana da kyau ga duk ɗa ya yi biyayya ga iyayensa, musamman in sun ɗora shi akan hanyar da ta dace. Mafarki na iya zama gaskiya, amma naka mafarkin sai dai mu danganta shi daga sharrin shaiɗan, musamman in ya ga za a ƙulla aure, ya ta kaiwa yana ta kawowa kenan har sai ya cima burinsa akan abin da yake so.
Haka ne, ba zai fahimce ka ba, saboda shi gaba ɗaya imaninsa na kan mafarkin da iya. In ku har ya yadda ɗan adam iya da wata daraja, ashe kuwa zai iya magance duk wata matsala da ta taso mishi. Don haka ka sani, albarkar ɗa yi biyayya ga iyayensa.
Ba ni da wani buri da ya wuce in biyayya a gare ku. Insha Allah ba zan sake jayayya akan umarnin da kuka bani ba. Na amince da abin da kuka faɗa.
Alhamdulillah, Allah ya maka albarka.
Allah ya ma albarka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin.
Mai dogon zamani,
Mai dogon zamani,
Allahu ne mai magani.
yadda da Allah ba ta mutum ba.
Kada ka ce mini ba kai ba ne ba, kake zuwa a cikin mafarki, a yanayi irin na firgitarwa, har ma na kasa buɗe baki, a wata hanya da babu kowa, sai ni kaɗai babu masu ɗauki, ta ko'ina kai nake ganowa, kana tahowa cikin hayaki, gudu nake kana tafiya, kar da ka ce mini ba kai ba ne ba. Mai dogon zamani, mai shawara baya da na sani, Allahu ne mai magani, yarda ta Allah ba ta mutum ba.
Zancen ki yayi kama da mai nake so in faɗa miki tun can daɗewa, sai ga shi ke ma kina faɗa min abin da na riƙe shi tun daɗewa. Na gaza in furta shi ne da baki, na adana shi ne na yi ajewa. Na ga kin zo min a barci, kin firgita ni na yi rikicewa. Gani nake in na furta, zaki faɗa mini ba ke bacewa.
Mai dogon zamani, mai shawara baya da na sani, Allahu ne mai magani, yarda ta Allah ba ta mutum. Wata rana nake tunawa, ran da ka zo mini ka firgita ni, a wata saffa marar misali, al'amarin nan ya razana ni, ka ce in zo mu je in biyo ka, in kuwa na ki ka hallaka ni, ka ja ni can wani guda babu kowa, a bisa tsauni ka ajiye ni, ban san ta yaya mun ka hau ba, ban san asa inda ka bace ba. Allahu ne mai magani, yarda ta Allah ba ta mutum ba.
Ke nake gani in na kwanta, kin so ki bani zoben azurfa, na mika hannu za ki sami ni, sai wani haske ya yo makaifa. Na firgita na dumauta, kin tafi kin bani ina ta zufa, kin tafi kin bani ina tunani, me zana yo inda ina zufa. A wanga rana na kasa bacci, gani nake ma ba zan iya ba.
Allahu ne mai magani, yarda ta Allah ba ta mutum ba. A yanzu ko gani gaka, ina biɗar in san nufinka, da wani sirri a lamuranka, in ba ka kai ba cikin tsatsanka, kar ka ɓoye komai a kanka, ka duba Allah yana ganinka, aure kake so mini da kai, ka furta komai iya saninka, ina biɗar in ji tanadinka, mene ka ɓoye da ban sani ba. Menene ban sani ba? Menene ban sani ba? Menene ban sani ba?
Baki sani ba ban sani ba, sai mu zauna mu nema amsa, tunda ni ma nema nake yi, wai Mu amsa, mu je mu zauna mu yo lumana, kada mu ce za mu tsaya wa gasa, mu je mu sasanta da juna, zama bai kama mu nan gurin ba.
Mai dogon zamani, mai dogon zamani, Allahu ne mai magani, yarda ta Allah ba ta mutum ba.
Allah sarki, na jahilci kaina, ashe za a iya sanar da duniya labari na? To ni wadda ban taɓa tunanin haka zai faru ba. Wallahi da ina da iko, da na fito na ƙona littafin nan, kuma in kashe duk wani mai nufin sanar da duniya labari na. Allah sarki, ashe masunci zai iya sanar da duniya labari na? To idan na tuna shekaru na 150 da suka shige, ina kuka irin na ma'abuta baƙin ciki.
Kakana shi rubuta wannan littafin, hikayarsa da Ifritu bakin aljani a cikin tafki. Shi ma abocin kama kifi ne a cikin tafki duk ranar Alhamis, domin ita ce ranar da ya fi sa'ar samun kamun kifi a cikin tafki.
Ya kai wannan musunci, na rantse da shekarun iyayena wadda suka yi zamani da Suleimanu ɗan Dauda. Na yi alkawari a cikin wannan shekara, duk wadda ya buɗe ni zan hallakar da shi. To tun daga cikin zamanin Saibul Muluka mujaddadi aka tsare ni a cikin kwalban nan. To shekara ta farko na yi alkawarin duk wadda ya buɗe ni zan azurta shi. Shekara ta biyu na yi alkawarin duk wadda ya buɗe ni zan hallaka shi. Saboda haka shekaru masu yawa sun shuɗe a cikin wannan nufi nawa. Ya ma'abocin kama kifi, ka buɗe ni a shekarar da zan yi kisan kai, amma zan yi maka adalci ƙwaya biyu rak. Ni kuma zan biya maka a halin da ake ciki yanzu, kuma zan kashe ka. Domin wannan alkawarin da na yi ne tun ina cikin kwalba, ko ba ka da wata buƙata ne in cika alkawari na?
Ya kai wannan Ifritu, ma'abocin adalci da tausayi, na yarda ka isar da nufinka kan abin da azzalumai suka maka. Ni bukatata ta farko, kafin nan sai mutuwata. Ina so ka sanar da ni labarin hikayarka yadda aka yi ka shiga cikin wannan kwalba.
Ɗan adam kenan, ma'abocin wanka, kai da mutuwa za ka yi, ina kai ina je hikayata.
Ni tun da na san mutuwa zan yi, ai gara in saurari hikayarka domin na san akwai mamaki da ban al'ajabi, domin ni a rayuwata Tun tasowa ta ba abin da na fi buƙatar ji illa in saurari hikayoyi masu ban mamaki da al'ajabi. Matuƙar za ka cika alƙawarin da kamun, ka sanar da ni hikayarka.
To shikenan, zan faɗa maka hikayata mai ɗauke da abin al'ajabi da mamaki a cikinta. A kan matata fa aka cutar da ni, daga wani babban malami daga cikin almajiran Shehu Mujaddadi. Matata 'yar wani babban sarki ce daga cikin sarakunan Hausawa na Arewa, ana kiranta da suna Gimbiya Zuhuriya. Wasu suna kiranta Allura saboda tsananin kyanta. Ta auri mazaje da dama, dukkansu na kashe su, wasu daga cikinsu attajirai ne.
Wa alaikum assalam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya shugabana, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Me yasa ka bari yaran nan ya auri Gimbiya Zuriya? Bayan ka san duk auren da ta yi daren farko mazajen suke mutuwa. Wannan babban kuskure ne.
Batun kuskure na riga na yi, babu yadda na iya. Ya zame min wajibi a gare ni na yi biyayya ga shugabana, sarki mai adalci. Kin fi kowa sani babu abin da zai nema a gare ni in kasa yi mishi shi. Matuƙar wannan abu bai saba wa umarnin Ubangiji na ba. Wannan yaro ya yi ladabi a gare mu, kuma ya yi biyayya ga maganar shugabanmu. Babu abin da ya rage a gare mu illa mu nema masa rahama a gurin Ubangiji, domin tabbas inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dukan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ƙagar da halittarki. Ganinki kaɗai ke iya sani farin ciki har na manta me ya same ni, ko kuma in ce me yake faruwa da ni na baƙin ciki a rayuwata.
Farin ciki mai yawa tabbata a gare ka ya kai mijina. Ma'abocin tattausan lafazi mai sanyaya zuciya ni'ima. Yau ne ranar da burin masoya zai cika. Ranar da kowane masoyi yake fatan ya same ta.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya ƙagar da wannan dare mai tarin ni'imomi ga ma'aurata. Na ga fuskarki tana wani sheƙi. Wannan sheƙi na annuri ne, wanda da wannan sheƙi kike Ɗimauta tarin mazaje ma'abota ƙaunarki.
Abin da na gani da idona yau, an zalunce ni, an ɗaura aure a kan aure, ni kuma zan yanke hukunci yau mai tsanani da daddaren nan.
Ban gushe daga kan tafarki na ba ya kai azzalumin saurayi. Me kake nufin aikatawa ga matata wacce ba muharramaka bace? Hakika ka kasance fasiki mazinaci. Kuma zan maka hukunci daidai gwargwadon da abin da ka aikata.
Haba Gimbiya Zuriya, ya za ki aibanta ni da fasiki mazinaci bayan ban taɓa kusantar ki ba, sai da aka biya na biya sadaki aka ɗaura aure kowa ya shaida.
Kada yi min shiru. Hakika ka kasance azzalumi macuci. Tun Gimbiya Zuhuri yana ƴar shilanta na aure ta, kuma har muka haihu da ni da ita. Na kashe mazaje sun
Dama na sani, na sani duk sanda iyayena suke mun za a waye gari za su kwana a cikin baƙin ciki. Ina son shaida miki, ni ne mijinki, ni ya fi dacewa in aure ki, ni ya fi dacewa in kasance da ke don mu raya sunna a daren yau.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya shugabana sarkin musulmi. Labari ya zo mana a daren jiya cewa Gimbiya Zuhuriya mijinta na nan yana kwance rai a hannun Allah.
Maza ki je gidan Waziri Jafaru, ki ce ina son ganin sa yanzu yanzun nan. Labari ya zo min na baƙin ciki da tashin hankali. Don haka ya zame mana wajibi mu ɗauki duk matakin da ya dace.
Menene shawararka ya waziri na ma'abocin hikima?
Allah ya taimake ka, Allah kuma ya ƙara maka lafiya. Ya sarki na ma'abocin imani da kulawa. Idan zukatan al'umman wannan gari mai tarin albarka ya karkata akan cewa Gimbiya Zuhuriya ta yi aure da aljani, to ya zama mana wajibi mu gayyato Malam Mu'allimu, domin shi ne masani akan fannin waɗannan bayan Allah wato aljanu, ya zo domin ya ba mu fatawa da za ta warware mana wannan matsala da muke cikinta.
To alhamdulillah, babu shakka na ji daɗin wannan shawara da ka bayar. Yanzu ina so ka tura jarumai kuma amintattu domin kirawo Malam Mu'allim. Allah ya bar ni da kai ya waziri na ma'abocin gaskiya da riƙon amana.
Da yardar Allah yadda ka ce a yi haka za a yi, kuma da yardar Allah za mu yi nasara.
Ki haƙuri. Wannan wata jarabawa ce daga gurin Ubangiji. Kuma duk matar da ta tsinci kanta a irin halin da kika samu kanki a ciki, abar tausayi ce. Mutane da yawa a cikin gari suna raɗe-raɗe ko aljani ne ya aure ki. Shi yasa duk namijin da ya raɓe ki, ya shi ƙabar tsawo.
Ya shugabata, in ko zancen da mutanen gari suke yi da gaske ne, me yasa ba za a gaggauta ɗaukar mataki ba? Ya za a ce mutane da yawa sun mutu a kaina, kuma gashi nan Mahadi shi yanzu rai a hannun Allah.
Allah ya ƙara miki imani, ya uwar gidan mai martaba sarkin musulmi. Sarki ya umarce ni da in sanar da Gimbiya Zuhuriya da ta nisanta da mijinta majinyaci. Hakan yana nuna hikima kan abin da suka shawarta da Waziri Jafar.
Allah sarki mijina. Wallahi na san kana cikin wahala. Da ina da daman da zan shayar da kai magani ka warke, wallahi da na baka ka tashi. Ko kuma da ina da ikon da zan cire cutar jikinka in sa maka lafiyata, da na baka. Saboda na san duk a dalili na ka shiga wannan hali.
Ku yi bincike gurin masana sirrin magunguna, domin kuwa ba wata cuta da Allah ya saukar da ita bai saukar da maganinta ba, sai dai in ba a yi bincike ba.
Ki haƙuri matata, wannan umarni ne na iyayena kuma ba zan taɓa bijire musu ba.
Gani a gabanka ina kuka ina zubar da hawaye. Wallahi ko da yau ka koma ga Ubangijinka na san cewa kai ɗa ne mai biyayya ga iyayensa. Kuma duk ɗan da ke biyayya ga iyayensa zai ci ribar duniya da lahira. Ina maka kallon ƙarshe ne saboda na san nan ba da jimawa ba za a janye ka daga ni.
Ku daina azabtar da idanuwanku, kuna zubar da hawaye. Sakamakon abin da zuciya take so in bata samu ba na san dole a yi kuka. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kai ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri.
Gare ka Malam Mu'allimu ɗan Marwana, almajirin Shehu Usman ɗan Fodiyo, ma'abocin jihadi don tabbatar da daular musulunci a arewacin ƙasar nan. Gaisuwa ta girmamawa mai yawa da babu laifuka a cikinta ta tabbata a gare ka. An umarce ni da in rubuto maka wannan takarda daga shugabana Sarkin Musulmi Saiful Maluk, ma'abocin adalci da tausayi. Yana matuƙar son ganinka cikin lokaci mai kyau kan wata matsala babba da ta taso a gare shi.
Allah ya ja zamaninka, shehun malami, mahaddacin Alƙur'ani. Takarda ce daga Waziri Jafaru, wazirin sarkin musulmi Saiful Maluk.
Aminci da lafiya su ƙara tabbata a gare ka daga Waziri Ja'afaru ɗan Suleiman.
Gyara kinsu da kyau. Gyara kinsu da kyau. An gaishe ka yi. An gaishe ka.
An gaishe ka. An gaishe ka malam.
Allah ya ja zamanin sarki. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Mai martaba, ga Malam Mu'allimu ya amsa gayyatar da fada ta yi masa, ya zo cikin girmamawa. Allah ya taimake ka.
Ya wazirina mai adalci.
Allah ya taimake ka.
Ina so ka sanar da malamin nan irin musibar da muke ciki. Wataƙila ta wajen shi za mu samu waraka, kuma Allah ya taimake mu.
Amin, amin, amin. Sarki yana godiya mutuƙa da amsa wannan gayyata tashi da kai. Malami ne kai masanin addinin Musulunci, kuma malami ne kai masani ta fannin aljanu. Dalilin wannan gayyata taka da aka yi, ‘ya'yan wannan fada mai albarka suna cikin alhini na matsalar aljanu da ta shafe su. Wannan shine dalilin da yasa aka kira ka, ko da Allah zai sa ka ba da wata gudunmawa da za a samu a dace. Saboda haka sarki ya tanadar maka masauki, ka je ka zauna ka ci ka sha da yardar Allah zuwa gobe da safe za ka yi wa sarki cikakken bayanin samun mafita da yardar Allah.
Ya shugabana, sarkin musulmi, takobin imani, da girman zatin Allah, za a magance wannan matsala da take damunka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya biya zamaninka.
Allah ya zamaninka. Allah ƙara ma lafiya.
Ya shugabata na Khadija, ya farin cikin sarkin musulmi. Na samu labarin Malam Mu'allim masani ne sosai a tafarkin addinin Musulunci, kuma ya amsa kiran sarki.
Wallahi jakadiya, ina tausayin halin da 'yata take ciki, ita da mijinta Mahadi. Wannan wani irin cuta ne? Wace irin cuta ce wannan? Yarinya kamar Zuhuriya, maza na gudun aurenta.
Haƙuri zaki, ba kuka ya kamata ki ba. Mu bar wa sarautar Allah ikonsa. Da sannu farin ciki mai yawa zai dawo gare mu in Allah ya yarda.
Wallahi rayuwa ba ta da amfani. Idan wahala ta yi mata yawa, gwara mutuwan wannan ɗan nawa da wannan azaban ciwon da yake fama da shi, wanda babu ranar warkewarta. Ina tsoron tambayar Allah a kanmu.
Ba komai kika faɗa ba illa sahihiyar gaskiya. Amma babu abin da ya fi cancanta a gare mu illa mai haƙuri mu bar wa Allah ikonsa akan wannan mara lafiya. Allah shi ya saukar masa da wannan cuta, kuma Ubangiji shi zai yaye masa, saboda Ubangiji shi ya ba mu wannan yaro a lokacin da babu shi, kuma shi zai iya ɗauke shi a lokacin da ya ga dama. Duk lokacin da Ubangiji ya ɗauke shi, ba mu da abin da za mu yi illa mu miƙa godiyarmu ga Allah, shi kuma mu masa addu'ar neman rahama.
Wasiya ce a gare ku bayan na koma cikin fararen tufafi zuwa cikin ƙasa. Ku ɗauki allo ku rubuta shi a cikin saman kabari na cewa wannan shine wanda ya mutu don girmamawa da ladabi da biyayya ga iyayen shi. Allah ya kai rahama kabarurrukan masu mutuwa don girmamawa, ladabi da biyayya ga iyayensu.
Hadi ka faɗi gaskiya wallahi akan wannan wasiyar da gaban mana. Gaskiya ne, akwai rahama a kabarurruka masu biyayya ga iyayensu. Kai da ganin kabarurruka da ba su da biyayya za ka ga turɓaya ta ƙasƙanci.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wanda ka sani, Malam Mu'allimu. An umarce ni da in zo wurinka a cikin daren nan. Ko za a yi dace akan halin abin da ke faruwa da ni da mijina.
Gaskiya ne. Gimbiya, na samu labari mazaje da dama sun mutu ta dalilinki. Kuma labari ya bazu a gari akan duk wanda ya aure ki zai mutu. Kowa na tunanin kin aure aljani.
Kowa ya san mutane da yawa sun mutu a dalilina. Kuma ai ba ƙarya ba ne, saboda hakan ya faru da wasunsu kuma sun gani.
Gaskiya ne. Mun ga tafin hannunki na dama.
Mu'allimu ɗan Marwana, me kake buƙata a tare da mu?
Ina mai baku haƙuri game da wannan yarinya da mijinta. Ku dubi girman shugaban halitta, Annabi Muhammadu, ɗaga Abdullahi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa baki ɗaya. Ku rabu da yarinyar nan tare da mijinta.
Kai dakata Malam Mu'allimu. Na rantse da girman shekarun iyayena wanda suke raye tun da aka kafa duniya har izuwa yanzu. Ba wanda ya isa ya raba ni da matata. Ina ce ba da kai ba ne aka yi yarjejeniya akan ka fita daga shirgin mu. Kai gaggawan fita daga abin da ba ruwanka.
Haka ne. Amma abin da nake so ku gane, ni yanzu a tsakanina da ku mai sasantawa ne. Ku yi haƙuri ku rabu da yarinyar nan, ta ci gaba da rayuwa mai kyau da mijinta.
Amma Malam Mu'allimu ba kai min adalci ba. Duk duniya babu wanda ya kai ni santa. Tun daga ranar da uwarta ta tsuguna ta haife ta, Allah ya jarabce ni da santa. Na kashe dukiya masu ɗimbin yawa a wurin ‘yan uwana baƙaƙen aljanu wurin aurenta. Haihuwarta na fari da ni, ‘ya'yanmu biyu ta haifa min.
Me ya kawo ka cikin gidan sarkin musulmi?
Dakata! Baƙin bawa, azzalimi, macuci mai zuciya irin na Fir'auna. Me wannan tsohon baban ya maka ke mishi irin wannan duka haka?
Hakika hakkina ne in kiyaye dukkan wata baƙuwan fuska da ban yarda da ita ba a gidan nan. Kuma na tambayi tsoho daidai da harafi ƙwaya ɗaya bai bani ba a tambayan da na mai na amsa. Don haka wannan ya tabbatar min da cewa tsoho azzalimi ne, shine na ƙaddamar mai.
Tashi baba. Ka yi haƙuri baba. Bawa yana aikinsa ne akan umarnin da aka ajiye shi. Ka yi haƙuri ka gaya mana me ke tafe da kai.
Ni labari ya je min. An ce gimbiya 'yar sarki tana ciwon baya. Ni kuma Allah ya hore min ina da maganin ciwon baya. Na zo in yi taimako, amma ki duba baƙin nan. Na zo zan yi taimako ya same ni ya lulluɓe ni da duka sai ka ce zazzaɓi. Me na yi? Ashe maimakon ni zan yi taimako kuma ni za a taimaka.
Ka yi haƙuri baba. Kada ka fasa aikin alkhairin da ka yi niyya. Biyo ni mu je. Allah ya taimaki rayuwanki. Allah ya ɗaukaka ki da yadda Allah. Farin cikinki na duniya ta samu ƙoshin lafiya. Na zo da wani baƙon tsoho, masani ne akan cututtuka. Ya ji halin da Gimbiya Zuhuriya take ciki, ya zo da niyyar ya taimaka mata.
Jakadiya, watanni 9 kenan tana fama da matsanancin ciwon baya. Babu irin maganin da ba a yi ba. Amma kullum ciwon sai ƙara gaba yake, babu sauƙi.
Gaskiya ne duk maganganun da kika yi, ba shakka gaskiya ne, ba ƙarya a ciki. Amma tunda ba mu muka neme shi ba, shi ya ji halin da take ciki, ya zo da niyyar ya taimaka mata, sai mu gwada mu gani.
An masa izini. Ki shigo da shi ya jarraba irin tashi sa'ar magani.
Shikenan. Bari in kira shi.
Allah ya ƙara miki farin ciki a zuciyarki. Lafiya ta amince a jikin ‘yarki. Na samu labari kuna neman magani ta kuma sha magunguna iri-iri, amma ba a dace ba. To yanzu Allah ya ƙaddara na zo, in Allah ya yarda ‘yarku za ta warke. A kawo min ruwa a ƙwarya mai kyau.
Allah ja zamaninki. Ina so ku bani dama zan kaɗaice da mara. Ke.
Don haka duk faɗin duniyan nan babu wanda ya isa ya sani in rabu da uwar 'ya'yana. Wannan ai zalunci ne kuke ƙoƙarin aikatawa a kaina.
Da za ka yi haƙuri, ka janye mugun nufinka,